Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar mu maza da mata, muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Muna muku maraba da sake dawowa cikin wannan channel tamu domin amfanuwa da sirrika da muke bayarwa domin zamantakewa da kuma gyara rayuwar aure. A yau ma mun zo da wani sanadari wanda yake da matuƙar daɗin gaske wajen ƙarin ni'ima ga 'ya mace. Za ku tambaya ku ce, me yasa muke magana ko da yaushe muke ƙoƙarin bujiro da wasu abubuwa da za su ƙara wa mace ni'ima? Amsa: idan har mace ba ta da ni'ima, hakan yana sabbaba mata matsaloli da yawa. Kaɗan daga ciki, zai zama na cewar mijinta bai ganinta da kima, ta yadda a bushe take, ba ta da wani ni'ima, ba ta da wani daɗi, ba ta da wani ɗanɗano, ba ta da tasting, saboda wannan ni'imar ita ne daɗin 'ya mace. A lokacin da mijinki bai jin daɗinki, ba ki da ni'ima, to lokacin fa tashin tashina ta faru a cikin gida. In ma ya je nemi wata ya ƙaro aure, ko in ma in yana da wata a cikin gidan ya fi mai da hankali akan wacce take ɗauke da ni'ima a gidan. Sannan ta janibinki ke ma akwai cutuwa da yawa, ta yadda rashin ni'imanki zai iya ja miki a lokacin da miji yake jima'i da ke kina bushe, kawai zafi zaki na ji, saboda babu wannan ruɗuba ɗin, babu wannan ɗanɗano ɗin, babu wannan sa'il ɗin, wannan ruwa ɗin mai daɗi wanda yake kai komo, yake jiƙa farjinki, yake kuma mamaye ga baki ɗaya azzakar namijin. Idan yana kai komo kina jin daɗi kuma ba tare da yana miki susan zafi ba. Ni'ima abu ne mai kyau, abu ne mai matuƙar tasiri ga 'ya mace. Duk wacce ta rasa shi, to lalle tana cikin matsala, kuma kowane lokaci zai zama ta samu farjinta a bushe, ba wani lokaci da farjinta yake da ni'ima. Wannan shine yasa muka ga ya kamata mu wayar da mutane kai, mu kawo musu sirrika domin gyara zamantakewarsu ta aure tsakaninsu da mazajensu. Ya za ki magance wannan? Ya za ki samar ma kanki ni'ima? Na farko, za ki nemo ‘'ya'yayen zogale, sannan sai ki nemo kankanarki mai kyau, sai ki haɗa su guri ɗaya, ki dake, ma'ana ki kirɓa su guri ɗaya. Sannan idan kika haɗa su guri ɗaya suka yi laushi, ko kuma kika sa a bulada kika markaɗa su suka markaɗu suka yi laushi, sai ki riƙa zubawa a cikin nono, nono mai kyau ba mai tsami ba. Kina sha da safe, ki sha da yamma, ki sha da safe, ki sha da yamma. In Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda, za ki ga yadda ni'imarki za ta dawo jikinki, za ki ga yadda mai gidanki zai sauya, da yadda yake jima'i da ke, da yadda yake kawo dukkanin ƙarfinsa da sha'awarsa da yanayin shi a lokacin da yake jima'i da ke, lokacin da kike da ni'ima da lokacin da baki da shi. Za ki ga sauyi, sannan ke ma za ki ji daɗin jima'i ɗin ba kamar lokacin da kike a bushe ba. Muna fatan abubuwan da muke kawowa domin gyara aure da jin daɗin ma'aurata suna amfanar da ku. Muna buƙatar tambayoyinku a ƙarƙashin comment da abubuwan da kuke da buƙata mu muku magana a kansa, mu ilmantar da ku, mu kawo muku shi, sai ku gaya mana damuwoyinku a ƙasa. Insha Allah Subhanahu wata'ala za mu taimaka muku da abubuwan da Allah ya sanar da mu na daga ilmomi na zamantakewar rayuwa. Wanda kuma suke farko a zuwa wannan channel, domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da muke gudanarwa a channel ɗin, ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun notification a duk lokacin da muka ɗora wani information ko kuma muka ɗora wani abin da ya shafi ilmantarwa, za ku same shi kai tsaye. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.